وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. To kamar da aka sani, a ƙarshen Safar ya kasance shahadar manzon Allah da Imam Hassan a wata ruwaya da kuma Imam Rida alaihi salam. Na Imam Hassan akwai wani ƙauli da ke cewa ran 28 ne, ko da ke wanda bi shahara shine 20, shine ranar 7, wanda mun zama a ranar 7, amma akwai ƙaulin da ke cewa 28 ne shi ma shahadarsa ta kasance. To na Imam Rida kuma an ce ƙarshen Safar ne, wanda yanzu haka ana ta shirye-shiryen zuwa haramin Imam Rida, wanda su sun a wurin sun sa Asabar mai zuwa ne ƙarshen Safar ɗin. Mai yiwa a lissafin su zai zama Asabar ɗin ko 29 ne ma, don mu a rannan in ma 1 ga wata ne wa in ma 30, a ranar Asabar kenan. To ala halin dai mun aji cewa ran Asabar mu nan za mu yi zaman farko na farkon Rabiul Awwal, wato kenan a rannan za mu cire baƙaƙen tutoci mu sanya ja da kore. Za mu sa a wannan ƙuban za mu sa labbaika ya Rasulallah kore. Akwai cikin masu surutai iri-iri suka ce me yasa ba ku cewa ya labbaika ya Rasulallah sai kuna cewa labbaika ya Hussein? To in ya zo kuma sai ya san yadda zai in ya ga labbaika ya Rasulallah. To kuma ainihin amsa kiran Imam Hussein amsa kiran manzo Allah ne, tunda ya fito ne ya ce na fito ne da nufin gyara al'umman kakana, in tafi a matafiyan kakana manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi da babana Amirul Mu'minin. To ka gani, so wanda ainihin wannan manufa ta karata a shahada, kaga wanda ya amsa ma Imam Hussein kira ya amsa ma manzo Allah ne. To Allah, muna batun shahadan manzo Allah sallallahu alaihi wa mun ce shahada ba laifi, don Allah ta'ala in ya so yana karrama shi da shahada. Ko a cikin ruwayoyin amma suna cewa lallai manzo Allah ainihin Allah ya karrama shi bayan karewan isar da saƙonsa, ya karrama shi da shahada. Suna cewa ainihin guban da wata bayahudiya ta sa masa a nama a ranar Khaibar, washi ya taso, to sai ya zama da cikawa ya zo sai ya taso, alhali da can Allah ya danne shi sai da ya gama aikinsa sannan ya taso. To masha Allah, masha Allah, Yahudawan suna da yawa. To nan akwai wani ce muku in zai yi zan dan kawo ɗan surayoyi da wasiyan manzo Allah. Na san na ga lokaci na kure mana, amma dai a gurguje. Nan ruwaya da aka ɗauko daga Amali na Sheikhul Dusi da isnadinsa yana cewa, da isnadin da tsawo ba zan karanto isnadin ba. Nan yana cewa mai ruwaya mai suna As'ad bin Tulaik ya ce na ji Al-Husayn bin Al-Arabi, haka aka ce, ko amma a wani masdari an ce bin Al-Arani ne, ya ce na ji ba ɗaya ba ba biyu ba Abdullahi bin Mas'ud yana cewa an mana nune ya zuwa ga masoyinmu kuma annabinmu sallallahu alaihi wa alihi, an mana nuni ga kansa. Na'ai ake cewa da larabci. Wayannan mutane kuna ta mana ihu.
Yanzu za mu yi karatu ne, wanda ya gama abubuwan da yake da buƙata yana iya tafiya gida. Suna ta ihu, san ba san ma ba san abin inda suka abin da ya kawo su bana. Suna cin kasuwa ne? Ana sai da menene a wurin? Yadda aka san wa'ancan suna cin kasuwa, kawai su san ba sun zo Husainiya ba ne, wani abu ya kawo su daban. To in abin da ya kawo ku kun gama, yanzu kuna iya tafiya gida. Mu kuma yanzu za mu yi karatu ne. Sun hana mu karatu. Shikenan, ala ayi halin masu hankali su kawo hankalin su, wa'ancan ana iya kyara wa'ancan su, wata sabaga ta kawo su. Na ayi ake ce mishi da larabci shine nune ga mutuwa. In aka ce nu'iya ilaihi nafsa, an nuna masa kan alamun mutuwansa kenan. In ya ce nu'iya ilaihi fulan, an gaya min labarin mutuwan wani ke. To ya ce an mana nune ga wafatin masoyin mu annabi mu sallallahu alaihi wa alihi. Yace iyayena, ya ce fa abi wa ummi wa nafsi lahu fida qabla mauti bi shahr. Yace an mana wannan nunan kafin rasuwansa da wata guda aka yi mana nuna. Yayin da lokaci ya kusa, wato an nuna mana kafin rasuwansa da wata guda aka fara nuna mana cewa lokaci yayi. Da lokaci ya kusa sai ya ce falamma da nal firaqu jama'ana fi baitin fa nazara ilaina fa dama'at aina. Yayin da rabuwa ta yi kusa sai ya tattara mu, ya dube mu, sai idanunsu suka yi hawaye. Sun maƙal marhaban bikum, hayyakumullah, hafazakumullah, nasarakumullah, nafa'akumullah, hadakumullah, waffaqakumullah, sallamakumullah, qabalakumullah, razaqakumullah, rafa'akumullah. Wannan duk manzo Allah ya ta masa addu'a, yana cewa ainihin ina gaishe Allah, Allah ya gaishe ku, marhaban da ku, Allah ya gaishe ku, Allah ya kiyaye ku, Allah ya taimake ku, Allah ya amfanar da ku, ya shirye da ku, ya maku muwafaka, ya kare ku, ya karɓe ku, ya azurta ku, ya ɗaukaka ku. Sannan sai shi usikum bi taqwallah, ina muku wasici da tsoron Allah. Wa usillaha bikum, ina ma kuma Allah wasiya ga ku, wato kamar yadda nake ce ku ji tsoron Allah kuma ya Allah kuma ga su a tausaya musu wannan ma'ana. Inni lakum nadhirun mubin, ni mai gargaɗi ne gare ku, ma bayyana gargaɗi. Allah ta'alu ala Allah fi ibadihi wa biladi, kar ku dagawa, fin ƙarfi kenan, uluwi, kamar yadda Allah ta inna fir'auna ala fil ard, kar ku shishi dagawa, to dagawan yayi, kar ku fin ƙarfi, ku girma akan bayan Allah da ƙasashen Allah. Fa inna Allah ta'ala qala li wa lakum, domin Allah ya ce mini ya ce muku kuma a cikin littafinsa yana cewa tilka darul akhirati naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Wannan gidan lahira na za mu mun aje ta ne ga wanda ba su son ɗaukaka, ma'ana ɗaukaka a nan fin ƙarfi, nuna fin ƙarfi. Inna fir'auna ala fil ardi, fin ƙarfi, ga wanda ba su nuna fin ƙarfi, masu girman kai da nuna fin ƙarfi ga bayi a ƙasa, kuma ba su son ba su nufin barna, kuma aƙiba wato ƙarshe lahira kenan, kyakkyawan ƙarshe, aljanna kenan na masu takawa ne. Har wala yau Allah subhanahu wataala ya ce alaysa fi jahannama maswal lil mutakabbirin, kaga uluwi din kenan, kaga ma'anan ulu, ashe jahannama bata isa ta zama makoman masu girman kai ba, wato karfa ku dora girman kai a doron ƙasa, ku fi ƙarfin bayi, ku dora tursasa su, ku kafa mulki akan su, ku yi musu abubuwa, abin gudu ke fasadi a ƙasa shine. To gidan lahira ba gidan masu fin ƙarfi ne su mallaki al'umma da bayi su barna, su fi ƙarfin su ba, su kashe na kashewa, su taka na katako, su murza murjewa, su kulle na kullewa, su wa'annan shine uluwi. Kuma irin wa'annan jahannam bai isa ya zama makoman su ba.
Kuma har wala Allah ta'ala sai ce, sai Ummu Mas'ud mai ruwa ya ce qulna mata ya nabi Allah ajalak, sai muka ce annabin Allah yaushe ne ajalin ka din? Tun daga duka alamomin kalmomin na ban kwana ne. Qala danal ajalu wal munqalabu ila Allah wa ila sidratil muntaha wal jannatil ma'wa wal arshil a'la wal ka'sil awfa wal aishil ahna wal aishil ahna. Sai ce ajali ya kusa, kuma makoma ya zuwa ga Allah ne, da Sidratul muntaha, da aljanna makoma, da aljannan makoma zama, da al'arshi maɗaukaki, da kuma gidauniya cikakka, da kuma rayuwa da dada. Kulna ya ce sai muka ce faman yugassiluk, wa zai maka wanka bayan ka ce? Qala akhi wa ahli baiti al adna fal adna. Yace dan uwana sai kuma iyalan gidana na kusa sannan na kusa, wato a cikin a yan uwan ma wanne yafi kusa sannan me yanne bibi da shi wa haka. To wannan ruwayan kenan. Har wala da cikin a'amali din Sheikh Saduq, har wala da isnadin sa shi ma daga Isma'il bin Aban, daga Abdullahi bin Muslim al-Malla'i. To ma san kawo mana dogon dogon ruwaya daga Ibrahim bin Alqama bin al-Aswad, daga Aisha ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wa ce yayin da wafati ya zo masa ya ce ud'uli habibi, ku kira man masoyina. Fa qultu, sai ita Aisha ta ce ud'u lahu ibn Abi Talib, ku kira mashi dan Abu Talib, fa wallahi ma yuridu gaira, wallahi ba wani yake nufi ban da shi. Falamma jaa farraja thawba allazi kana alaihi, da ya zo sai buɗe tufan da ke tare da shi, fa adkhalahu fi, ya shigar da shi a ciki. Falam yazal muhtadinuhu hatta qabila ruhu, bai gushi ba yana tare da shi hatta qabila wa yaduhu alaihi, har aka ɗauki ransa alhali hannunsa na hannun shi. To wannan kuma ruwa yake na wannan ta wannan amali din da yake mutane sun ta wasa da addini yadda ransu ya ga dama, daga baya sun roito abubuwa daban-daban, wa'insu ko da gani ko da ji, wato abubuwa shane masu baban kunya, ba bayar za a yi mu jingina ma matan manzo Allah wannan magana. Wa'insu ne daga baya suka rubuta, kuma abin takeici sai ga mutum an ci mishi malam sai hau munbari yana faɗa cewa wai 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 ta ce wai ye ma waye wasiya, ye ma waye wasiya, ai ya cika tsakanin abubuwan da ke ƙirji na, ta faɗi sunan nakin su, abubuwa biyu da ke ƙirji, wai a nan kansa yake, a daidai nan ya cika. Ya zubillah, wannan da kirkire-kirkire wanda suka yi na cin zarafi iri-iri. To wannan ruwaya ne da aka samu daga wajenta, ta san cewa yana tare da Ali ne ya cika yana hannunsa. Wannan kuma ruwaya wannan a cikin ilal shara'i, shi ma da isnadinsa daga Abi Abdullah, daga babansa, daga kakansa, tiryan tiryan har ya zuwa Amirul Mu'minin alaihi salam, ya ce lamma hadarat Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi alwafat, yayin da wafati ya zo ma Abbas, afwan, ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi da Abbas din ya fado man ya sai da Al Abbas bin Abdul Muttalib wa Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alaihi salam. Fa qala lil Abbas, sai kira, bari karanta muku da Hausa kawai. Yayin da wafati ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, sai sa aka kira Abbas bin Abdul Muttalib da kuma Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alaihi salam, sai ya ce ma Abbas, ya amma Muhammad, ya kai baffan manzon Allah, zaka karɓi gadon Muhammadu, ka biya basussukansa, ka zartar da alƙawuransa. Sai shiru, sai ya sake maimaita masa.
Sai ya ce, ya Rasulullah, ni fa tsoho ne, na riga na tsufa, na kuma gani mai yawan iyali, kuma gani da ƙarancin dukiya, wa zai iya ɗaukan nauyi irin naka? Ni ba zan iya ba ma'ana. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya dan dakata lokaci kaɗan, sai ya sake cewa, ya sake maimaita ma Abbas wannan magana. Shi kuma Abbas ya sake maimaita wannan amsa, ya cewa ni, ya ce bi abi anta wa ummi, ana shehun kabir kasirul iyal qalilul mal, man yudiquka wa anta tubarur rih. Yace ina game da kai da iyayena, kai ne fa na tsufa kuma ina da yawan iyali da ƙarancin dukiya, wa zai iya maka alhali kai to barin rih, wato kai ka matsayi irin naka a ce kuma kamar ni ne zan ɗauki wannan nauyi naka. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce, amma ana sa'utiha man ya'khudha bi haqqiha. To amma wannan ni zan ba da ita ga wanda zai riƙe ta da haƙƙinta, wato wanda zai riƙe wannan amana kenan da haƙƙinta. Sannan sai ce, ya Ali, ya aha Muhammad, atanjizu idati Muhammadin wa taqdi dainahu wa ta'khudhu turasahu. Yace, ya Ali, ya kai dan uwan Muhammadu, zaka iya zartar da alƙawarin Muhammadu, ka biya basu sukansa, ka ɗauki gadansa. Qala na'am bi abi anta ummi. Sai ya ce, sai dube shi, qala fa nazara ilaihi hatta naza'a khatimahu min isbihi. Ya dube shi har sai ya ciro zobensa a yatsansa. Faqala ta'tam bi hadha fi hayati. Yace to sa wannan zobe a yatsanka tun ina da rai. Qala fa nazara ila al-khatimi hina wada'ahu, fa nazartu, shi mai ruwa ya ce sai ina gani na ga zoben lokacin da ya karɓe shi, wa wada'ahu Ali alayhi salam fi isbihi al-yumna. Sai na ina kallo sai Ali ya karɓi wannan zobe ya sa shi a ɗan yatsansa na dama. Don dama a dama ake sa zobe. Akwai wani sarki yana sanye da zobensa a dama. Sai ya ji an yi karatu aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi a dama yake sa zobe, sai ya cire ya mai da shi hagu. Sunan wannan sarkin Muawiya dan Abu Sufyan. To tun daga nan ake bin sunnan Muawiya, ake sa zobe a hagu. To sai Ali ya karɓi zoben nan ya sa a yatsansa na dama. Sannan sai manzo Allah ya ce, ya Bilal, manzo Allah sallallahu alaihi, ya Bilal, alayya bil mughaffar wardi warraya. Kawo mini mugaffar da dir sulke kenan da tuta. Akwai tufa da tuta da sulke. Wasu fi dhilfiqar, kawo mini tawfi na dhilfiqar. Wa amamati as-sahab, yana da rawani na da ake cewa as-sahab. Wal burdul wal abriqa, ka kawo burd kamar mayafi ne, da abriqa kuma shi kuma kamar wani, ba zan sai kamar, ba zan ce mishi igiya ba, zai dace in ce mishi igiya ba, kamar janjami ne. Kun san yanzu mutanen mu ba a yin janjami a zamanin mu. Janjami tsohon labari ne, kamar rawani ne, amma ana sawa a nan ne. Za ku ga ko hoto aka yi akan sa mutanen da suna ɗaura ɗamara a nan. To shi wannan ibrika saboda an tuka shi da kyallaye guda biyu ne masu launi biyu, aka tuka shi haka, to ainihin akan sa shi sannan sai a ɗora sulki a kai. Ko shi ne galiba yake riƙe musu kamar wandon su haka. Kamar yanzu muna yin mazagi da bel, shi ne ya tsaya a matsayin wannan, shi ne mai tsaya a matsayin janjami. Amma a dacen mutanen da in suka jawo wandon su buje suka ja shi can sama, to sai su ɗauko janjami kamar rawani sai su ɗaura shi tamo a kan riga. Don shi ne kamar mazagi, in ka ci in ka fisge shi wando zai faɗo ne. Shi yasa domin ga sai ka ga mutumin da ya zama ba shi da wannan. To sai ce kawo wannan ibrika ɗin wal qarib da kuma sanda ta manzala. Fa wallahi ma ra'aytuha qabla sa'ati take, ya ce wallahi ban ga wannan ba banda wannan lokacin. Ita malam wannan mai faɗin wannan Ko wanda ya ruwaya ko kuma shi Bilal da aka ce ya kawo, shi bai taba ganin wannan ba, shi wannan ibrqa, ya'ani al ibrqa, yawa ibrqa ne bai taba ganin, don sanda manzo Allah yana dogara sandan ana gani da wa'insu abubuwan ma ana kamar su takobi da sauransu, amma ibrqa din da yake a ƙarƙashin tufa ake sawa ba a waje ba. Zai ka ihtimalan akwai ibrqa, akwai janjami na waje, amma wannan a ciki ake sawa sai a sa surke a sama. Yace sirrin nan muka ga, na ga wannan ibrqa din kadat tahtibul absar, ta kusa fyauce gani ganne saboda tana kalkali. Fa idza hiya min ibriqil janna, daga wannan ibriq din daga abarik din aljanna ne, daga aljanna aka zo da Jibril ya kawo masa, ya ce masa ya riƙa sawa. Yace faqala ya Ali inna Jibra'ila atani biha, ya ce Jibril ya zo mana da ita. Faqala ya Muhammad ijhala fi halqatid dir, ka sa ta a halka ɗin sulke, da yake sulke yana daura ne sai ya ɗaura ya riƙe sulken da shi. Wato kamar ya sa sulke, sulke riga ce da ake yi da sarƙoƙi, wato rigan ƙarfe wanda amma da sarƙoƙi tana da taushi. To in aka haɗa da yake tana da baki biyu, to sai a sa wannan ibrika ɗin sai a riƙe shi. Shi yasa ma mutane ba su kasance su kan gani ba. To sai ya ce Jibril ya zo man da wannan ibrika ɗin, kuma mai wannan ibrika ɗin ko mu ce mishi janjami ko wani abu mai kama da hakan. Wastaghfir biha makanal mantiqa, sannan ya ce ka cika a daidai da ake ɗaure kaman soke ɗin kenan. Thumma da abi zawjaini alil arabiyyaini ihdahuma mahsufa wal ukhra ghairu mahsufa. Sannan ya ce a kawo masa takalma guda biyu. Zauj yana nufin abu biyu, tagwayen takalma biyu, don dama tagwaye daman takalma tagwaye ne, da kafan hagu da hagun kafan dama. Ko a wajen sawa ma in ka sa hagu a dama ba za ka ji yayi maka daidai ba. Saboda haka da'iman ta in aka ce kawo man takalmi, to ba mun yana nufin ka kawo kwara ɗaya ba kenan. Inda wani ce kawo man takalmi na, guda nawa za ka kawo? Dama biyu ne su ago. Saboda haka ake ce mishi zaujai, wato tagwaye, kawo man tagwayen ta. Saboda haka tagwaye biyu yana nufin kafa biyu kenan. Wato kaga takalman kwara huɗu kenan, da hagu da dama, hagu da dama guda biyu. To sai ce kawo masu takalmansa guda biyu, a duk cikansu na Larabawa, ɗaya ɗunkaki ɗaya ba ɗunkaki ba. Wal qamis alladhi usriya bi fi, wannan yana ga manzo Allah yana ga Bilal kenan, kawo mani kuma rigan nan da aka yi Isra'i da ni zuwa sama. Wal qamis alladhi kharaja fihi, kharaja fi, wannan usriya bi ya ce usriya bihi. To wannan ya ihtimalan ya mai da lamirin ba ya ce kawo man ba, yana nufin ya kawo masa rigan da ya Isra'i da shi, da kuma rigar da ya tafi Uhud da shi, da kuma ya ce wal qalanis salas, kawo man kuma huluna huɗu, uku kai, huluna uku, qalan sawatu safar wa qalan sawatu idain wa qalan sawatun kana yalbisuha wa yaqadu ma asabi. Huluna uku, da hulan da yakan sa a yayin tafiya, da hulan da yakan sa a lokacin idodi biyu, ranar karamar sallah da babban sallah, da kuma rigan da yakan sa in ya zauna tare da sabansa. Wato yana da huluna daban-daban, akwai hulan tafiya, akwai hulan ranar sallah, akwai hular ranar na yau da kullum in zai zauna. Sun maƙalar Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi, sannan manzala sallallahu alaihi wa alihi ya ce da ya Bilal, alayya bil balagataini, kawo man kuma alfadarori na biyu, ashabaha wal daddar. Yana da alfadarori biyu, suna da suna ɗaya, sunan alfadara ɗin ashabha, ɗaya kuma sunanta daldar. Wannan ƙatai ne da kuma tagoyi na biyu, al'adba da sahba, sunayensu kenan. Da taguwa ta yana da tagoyi bai ce kawo mu wa'annan tagoyin biyu, da adba da sahaba, sunayen tagoyin kenan. Wal farsaini, da dawakai na biyu, aljunah alladhi kana yuqifu bi babil masjid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hawaijin nas.
Ɗaya dokin sunan shi Junah, shi ne wanda yakan tsaya da shi a ƙofar masallaci, a ƙofar masallaci manzo Allah domin biyan bukatun mutane. Ya ba'asu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hajati fa yarkabu, in ya manzo Allah ya aiki mutum sallallahu alaihi wa zuwa wani buƙata ta sai kan bashi ya hau. Wa Haizum, da kuma wani doki shi kuma sunansa Haizum, wa huwa alladhi yaqulu ikdim Haizum, yayin shine wanda yakan ce gabato Haizum gabato, imma shi manzo Allah ne yakan ce haka nan ko kuma Jibril ne yakan ce zo mana Haizum, to kawo zo zo kuma da Haizum. Wal himar al-afur, da kuma jakin manzo Allah sunan jakin ya afur, sunan jakin kenan. Ana cewa shi wannan Afur din shine sarkin Misra ya aiko musu da shi, shi wannan jakin. ثم قال يا علي اقبلها في حياتي حتى لا ينازعك فيها أحد بعدي. Yace ya Ali to karɓo wa'annan tun ina da rai, kada wani ya ja da kai akan su bayana. Yawa. In ba ka ba da sun sa a baitul mali ko su sayar su sai kayan fada. Eh, don haka suka ce manzo Allah ya ce abin da ya bari, wai shawara aka bayar cewa duk a sayar ne a siyo a sai kayan fada don a jihadi don kare addinin annabi. To sai karɓa a rayuwa ta. To sannan mai ruwa ya ce inna awwal shay'in mata min ad-dawabi, wannan Abu Abdullah alayhi salam ya ce inna awwal shay'in mata min ad-dawabi al-himar li afur. Farkon wanda ya fara mutu a cikin wayannan dabbobin, kun ji an faɗi dabbobin, akwai alfadarai guda biyu, akwai tagoyi guda biyu, akwai dawakai guda biyu, akwai jaki ɗaya. Kun ga dabbobin manzo Allah guda bakwai kenan. To amma shi ce farko wanda ya fara mutuwa shine wannan jakin, shi ya afur ɗin nan. To wa fi sa'ati qubda Rasulullah sallallahu alaihi hatta qata'a khutamu, ya ce yayi da ainihin manzo Allah yana wafati sai yanke raga igiyan da ake daure da shi, ya su kwana ya je fada wata rijiya, ana ce mata Khatma, ita rijiya din, sai ya jefa kansa a ciki, sai ya zama kabarinsa. Shi yana ganin ba zai rayu bayan annabi. To kuma har wala Abu Abdullahi alaihi salam ce shi wannan jaki da ake ce mai afur ya taɓa magana da manzo Allah sallallahu alaihi wa ya ce bi abi anta wa ummi, inji shi jakin, inna abi haddathani an abihi an jaddihi. To shi ne ya ce ina game da kai iyayena, ainihin babana ya mani hadisi daga babansa daga kakansa tiryan tiryan har ya zuwa kakan kakana wanda yake tare da Nuh alayhi salam a cikin jirgin ruwansa. Sai ya ce sai Nuh alayhi salam ya dube wannan jakin sai ya shafi fuskansa, ya ce wannan jakin da kuke gani daga tsatsansa za a sami wani, za a haifi wani jaki wanda sayyidin nabina wa khatimukum zai haifi shi, zai hau shi, zai hau shi. Wannan jakin da kuka gani zai haifi, zai jikan jikansa wajen nan zuwa sayyidin nabiyina zai wa hatimin nabiyina zai hau shi. Yace alhamdulillah ladhi ja'alani dhalika alhimar, ya ce na gode ma Allah da ya sa ni ne wannan jaki. To kaga to shikenan, wannan kuma kenan. Sai kuma ban san ruwayoyin wanne ne zai iya zuwa shiga ba, wanda ba zai shiga in bari. Wannan a wani tafsirin Furat shi ma da isnadinsa daga Jabir bin Abdullah al-Ansari radiyallahu anhuma, ya ce manzala sallallahu alaihi wa alihi ya ce a rashin lafiyar da aka karɓi ransa, ya ce ma Fatima, bi abi anti ummi arsili ilayya ba'daki, ya ce na game da ki iyayena, kira mini mai gidanki.
Sai Fatima salamullahi alaiha sai ce ma Hussein, je ka kira babanka, ka ce kakanka na kiransa. Sai Hussein alaihi salam ya tashi je kira Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alaihi salam. Sai ya zo ya shiga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi. Fatima salamullahi alaiha tana nan tare da shi, tana cewa wa kurbas wa quraba dikar bika ya abata, tana ya bakin ciki na ya zuwa bakin cinka ya babana. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya la karɓa ala abiki ba'da yau ya Fatima. Sai ce ba sauran bakin ciki ga babanki bayan yau ya Fatima, bakin ciki ya kare. Sai ya ce da ita kuma manzo Allah sallallahu inna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi la yashqu alaihi aljayb wa la yakhshamu alaihi alwajh wa la yud'a alaihi bilwayl. Yace shi annabi sallallahu alaihi wa alihi ba a keta masa riga, ko da ke jebu suke cewa, amma a luga suna cewa keta aljihu, amma keta riga yake nufi. A adatan sun kasance suna yin haka nan idan aka ga mutum rasuwa sai ya kama rigansa ya tsaga daga wayar rigar sai ya keta, alaman yana bakin ciki. Kuma yau abubuwa ko su ɗibi ƙura ya zuba a kako ya daki kansa ya kira masiba. To al'ada su ce dama suna yi. To kuma ya zo akan cewa ba a keta riga sai ga wane da wane, kama a ce ainihin ɗaya kan keta ga uba, kuma mata kan keta ga miji. Kuma an rawaito ainihin Ibn Abbas bin Abdul Muttalib da aka ce masa ɗan uwansa Qusam ya rasu ya keta rigansa da ire-iren wayannan. Ba a ce kar a keta riga ba, an fahimta yi. Amma a kamar yadda muka sani Imam Hussein ya ga wa Sayyida Zainab ya ce kar ta tsaga riga a sanadiyan kashe shi, domin kada makiya su yi dariya na keta, su yi masa shammati ba. To nan kuma shi kuma yana ce in shi annabi ba a keta masa riga. Yawa, saboda haka ko da ya cika kada ta keta riga kenan. Kuma ba a marin fuska, su aka sawara sukan mari fuskansu in an ce an yi so, ya ce to ba a marin fuska har wala kuma ba a kiran wailu, ba a cewa wawaye, yawa, ba kala kiran ma annabi wannan. Walakin quli kama qala aboki ala Ibrahim, ki faɗi abin da zaki faɗa shine abin in na cika shine ki faɗi irin abin da baban ki ya faɗa a yayin cikawan Ibrahim. Wato kenan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yayin da ɗansa ya rasu mai ya ce, shi ya ce tadma'ul aynani wa qad yuji'ul qalb wa la naqulu ma yasqar ma yasqar rabb wa inna bika ya Ibrahim lamahzunun. Haka ya ce, ya ce innal ayna tadma, ya ce idanuwa sukan yi hawaye kuma zuciya kan ji zafi, amma ba za mu faɗi abin da zai fusata ka ba ya Ubangiji, mu kam gaskiya muna bakin ciki da rabuwanka ya Ibrahim. To haka za ka ce. Yace da Ibrahim ya rayu da ya zama annabi, to amma babu annabi bayan wannan manzo, saboda haka ba a rubuta masa ya rayu ba. Sannan sai ce ya Ali kusanto waje na yi kusanto, ya sake ce mashi kusanto, ya kusanto. Sai ce ya ce ya akhi alam tasma qaulullahi fi kitabi innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya. Baka ji inda Allah ta'ala ke cewa innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya ba? Yace bala ya rasulullahi. Sai ya ce hum anta wa shi'atuk. Wayannan hairul bariya din su ne kai da magoya bayanka. Allahumma ja'alna minhu. Wannan cikin innal ladina amanu a cikin lam yakun a cikin tafsirai daban-daban, lokacin da muka kawo mun dan kawo tafsirai daban-daban na Ahlus sunna wal jama'a, duk sun sa kawo ruwaya da sun nuna cewa lalle khairul bariya ɗin nan aliyun wa shi'atu.
Yace hum anta wa shi'atuka yaji'una gurran muhajjalina shiba'an marwiyin. Su ne kai da magoya banka za su zo ranar alkiyama masu farin gaɓuɓɓan alwala, shine gurrul muhajjal, sannan kuma ƙosassu marasa kishi. Ni ban sa da yake Hausa tana da ɗan kamfan kalmomi. Kullum sai na tambayi mutane ce in mutum ya ci abinci, abincin ishe shi, me ake cewa? Sai su ce ya ƙoshi. To in ya sha kuma fa, in ya sha ruwa kuma ya ishe shi, me ake cewa? Sun ce za a ce ya sha yaro. In ya ce ya ƙoshi, sai a ce ya sha ya mene? Sai kowa ya shiru. Sai wasu ya ƙoshi, sai a ya ci kenan. To shi kenan, za su zo gobe kiyama, ma'ana ba yunwa ba kishi. Za su zo fuskokinsu na haske, hannuwansu na haske, da kagansu sun fita daban, sannan kuma ba kishi ba yunwa tare da su. A ranar lahira kenan suka fito ranar kiyama. Magoya bayan Ali Allah sa mu cikin su insha Allah. Awalam tasma qaulullahi fi kitabi, ya ce manzo Allah ya sake ce masa baka ji faɗin manzo Allah, faɗin Allah ta'ala cikin littafin sa, innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nar jahannama khalidin fiha ulaika hum sharrul bariya. Baka ji wannan ba? Qala bala ya rasul, ce na ji. Yace qala hum aduwuka wa shi'atuhum. To makiyanka ne da magoya bayan su, su ne wa'annan. Yaji'una yawmal qiyamati zulman muzallamina azama ashqiya mu'azzabin kufaran munafiki. Su wa'annan za su zo ranar alkiyama tare da kishi da yunwa, ga su da bakin fuskokin nan baki kirin, sannan kuma shaqiyu marasa arziki kenan, kuma za a azabta su kafirai da munafukai. Zalika laka wa shi'atik, wannan tabbas gare ka ne da magoya bayanka, wato ku ne kuke da wanda ya ƙi ku makomansa kenan, wanda ya bi ku kuma ga nasa makoma. Wa hadha li aduwika wa li shi'atik, wancan ga kai da magoya banka, wannan kuma ga maƙinka da magoya bayan maƙinka. Hakaza rawa Jabir al-Ansari radiyallahu anhu, haka nan wannan hadisi Jabir al-Ansari ya rawaito radiyallahu anhu. To na ce muku hadisan na da yawa, ina buƙatan awa 3 don in kammala, kuma babu, kuma dai na san yanzu nan za a fara hararar lokaci a ce a tashi, to zan tsallake waɗansu. Akwai hadisin Qalib da zan so in ko da ban karanta ba, hadisin Qalib zan faɗa mana in ɗage kai kawai in kawo shi. Gaskiya karatu da yawa da zai yi da an yi, ina ai ba zai yiwu ba. Wai wannan duk zai karantu. To hadisin Qalib wannan zan ɗage kai ne in faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi a cikin wannan ciwo ya sa an fito da shi. Wannan ruwayan daga Abbas, daga Ibn Abbas kai, ya ce yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yayi rashin lafiya, ya sa ya ce yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yayi rashin lafiya, tare da shi akwai sabansa Ammar bin Yasir ya miƙe ya ce da shi, fidaka abi wa ummi ya Rasulullah, man yughassilaka minna idza kana dhalika minka. Yace wa zai maka wanka daga cikin mu in wannan abu ya kasance daga gare ka, ma'ana wafatin ka kenan. Qala dhaka Ali ibn Abi Talib li'annahu La yahimmu bi ulwin min a'da'i illa a'anathu al-mala'ikatu ala dhalik. Yace Ali bin Abi Talib ne wannan, wanda duk ba zai nufi wani gaba da cikin gaɓoɓi na ba face mala'iku sun taimaka masa. Sai Ammar ya sake cewa fidaka abi ummi ya rasulullah, faman yusalli alayka minha idza kana dhalika mink, in kuma ka cikawa zai maka sallah? Qala mah rahimakallah. Sai ce dakata, Allah ya rahamshe ka. Wato Ammar yana daga tambayoyin nan. Sai sun maƙala li Ali ya ibn Abi Talib, idza ra'aita ruhi qad faraqat jasadi faghsilni wa anqi gasli wa kaffini fi damraini hadaini aw fi bayad Misr wa burdun Yaman, wala tughali fi kafani, واحملوني حتى تدعوني على شفيرة قبري, فأول من يصلي علي الجبار جل جلاله من فوق عرشي, ثم جبرائيل وميكائيل وإسرافيل في جنود من الملائكة لا يحصي عددهم إلا الله جل وعز، ثم الخافون بالعرش، ثم السكان أهل. To barin karanto muku da Hausa kawai duk a huta. Da shi da amma da yake cewa bi abi a wanta kaumi, kuma wa zai maka sallah? Sai ce dakata. Sai ce Ali bin Abi Talib, in kaga ruhi na ya rabu da jikina, to ka ɗauke ni kai man wanka, kai mini likkafani da wayannan tufafin da zan baka, sannan kuma ka ɗauke ni ka aje ni a gefen kabari na, wato kafin ka saka ni a gefen kabarin. Sannan wanda zai fara yin man sallah shine Aljabbaru jalla jalalu, Allah zai fara man sallah. Sannan bayan shi Jibrilu da Mika'ilu da Israfilu a rundunan mala'iku, wanda ba a san adadinsu ba, wanda ya san adadinsu in ba Allah azza wa jalla. Sannan masu kewaye da al'arshi su kuma za su zo su yi sallah. Sannan su kanu ahadis sama'i fa sama, sannan mazauna sammai sama bayan sama, wato ma'abuta saman bakwai su sauko su yi, sai sama ta shida, sai sama ta haka ba har zuwa sama ta ɗaya. Thumma jillu ahli baiti, sannan wasu daga cikin iyalan gidana, wani sa'i al-aqrabun fal-aqrabun, da mata na makusanta sai makusanta wanda suka fi kusanta, yu'minun yu'minu yu'ammuna ima, za su yi ima'i, wa yusallimun taslima, za su yi taslima. Wanda da sanu za mu ga yadda shi Ali bin Abi Talib ya koya masa yadda za a yi sallah. Sallan manzo Allah bata kasance kamar sauran sallan sauran mutane ba. Yace kuma kar ku cutar da ni da daga muryoyi. Sannan sai ya ce ya Bilal, kira mutane, duka tara mutane. Sai Bilal ya fita, ya ce ya yi shela, manzo Allah yana kira kowa da kowa ya zo. Sai jama'a duk suka haɗu. Sannan manzo Allah ya fito yana dogara da sandansa, har ya hau mumbari, ya godiya ga Allah, ya yabo gare shi. Sannan sai ya ce ma'ashiru ashabi, ayyu nabiyyin kuntu lakum, ya ku sahabbaina, wani annabi na kasance gare ku, wani irin annabi na kasance gare ku? Alam ujahid baina azhurikum, ashe ban yi jihadi tare da ku ba? Wato ban yi jihadi tare da ku ba, wato an je jihadi ban ce ku tafi sai kun dawo ba, tare da ni aka je, ko ba haka aka yi ba? Alam tukasar raba'iyati, ashe ba a kashe, ba a kasa, ba a karya raba'iya dina ba. Haƙora ne ake ce masa raba'iya, kamar akwai formation na haƙori, akwai sana'iya, akwai raba'iya, akwai mata, kafin akai mata wale. Akwai mun da Hausa mukan ce ma wasu fira, wasu mene ga sunan dai, akwai na gaba guda biyu, akwai kan huɗu nan, sannan akwai wasu gabacin, sannan mata wale. To raba'iya wanda suke bayan na gaba din ne, wanda suke huɗu, biyu sama biyu ƙasa, tanan da tana. To an karya mashi raba'iya ɗinsa, haƙorin, mu ce ba an karya masa haƙorinsa, ba na gaba sosai, na gefe haka.
Mataunai. Alam yufar jabini, ashe ba a huda abin nan, ne zan ce shi to goshi, tunda ainihin akwai kwalkwali da manzo Allah ya sa aka bugi kwalkwalin, kusan kwalkwalin ya kuɗi a kansa, jini ya fito. Alam tasil dima'u ala har wajhi, ashe jini bai kwararo ba ya biyo fuska na har ya jiƙa gemu na. Alam ukabida shiddata wal juhuda ma'a juhal qaumi, ashe ban gamu da wahaloli ba da tsanance tsanance daga jahilan mutane na, su ta mashi jahilci ya daddaure. Alam arbid hajar maja'ati ala batni, ashe ban ɗora dutse saboda yunwa a ciki na ba. Ƙaro bala, duk su ne suna cewa bala ya rasulullah, duk kai wannan. Sa a yaƙin Handak ne aka ce wani ya zo wajen manzo Allah ya nuna masa ciki ya daga saboda ba abinci, ana ta fama da yunwa daga cikinsa. Ya ce ya rasulullah, saboda yunwa dutse na tsaura a ciki na don in ɗan ji ƙarfi ƙarfi. Sai manzo Allah ya miƙe sai ya buɗe nasu cikin, sai ya ga duwatsu biyu. Hakan saboda yunwa mutum ya ɗan sa dutse ya ɗaura a ciki don ya ɗan ji sauƙi sauƙi. Duk suka ce bala, laqad kunta lillahi Sabira wa an munkarin bala'illahi nahiya, fajazakallahu anna afdalal jaza. To sai suka ce haka ne ya rasulullah, ka kasance mai dauriya a tafarkin Allah, kuma ka kasance mai hani ga munkari. Allah ya maka kyakkyawan sakamako da fiyayyen sakamako. Sai shi kuma manzo Allah ce wa antum jazakumullah fa jazakumullah, kuma Allah ya muku sakayya. Sannan ya ce Ubangiji na azza wa jalla ya riga ya rantse cewa zaluncin wanda ya zalunci ba zai tsere mashi ba. Wato duk wanda ya zalunci wani ba fa zai fi wuce da shi ba. Yawa. Duk wanda ya zalunci wani ko ƙwarzane ne ba fa zai wuce da shi ba. Ya kuma rantse ne, Allah ta'ala ya rantse cewa ba zai yiwu wani ya tsallake zalunci, wani ya zalunci wani in ƙyale ba. Duk zalunci sai an daddare, an warware. Saboda haka ina gamar da ko Allah, duk wani mutum a cikin ku da ya san Muhammadu ya zalunce shi, ya miƙe ya rama. Domin kisasi a gidan duniya ya fi mini, na fi son kisasi a gidan duniya fiye da ya min kisasi a gidan lahira a gaban mala'iku da annabawa. To fa wannan fa annabi yake faɗi wannan. Da gara mutum ya rama a nan, kar mun je lahira a kira shi ya rama a gaban mala'iku da annabawa. Sai wani mutum ya miƙe daga can ƙarshe mutane. Sunan mutumin ana ce masa Suwadatu bin Qais. Sunan mutumin kenan Suwadatu bin Qais. Sai ya ce fidaka abi ummi ya rasulullah, yayin da ka dawo daga Ta'if na je tariyanka, kai kana kan taguwanka da ake ce ma adba, a hannunka akwai sanda. To sai ka ɗaga sandan kana son ka doki ita dabban naka, to sai ka doki cikina. To ban sani ba ko da gangan kai ko kuskure kai. Sai manzo Allah ce ma'azallahi an yakuna zalika ta'ammuda. An yi an ma'azallahi an akuna ta'ammadatu, aka ya ce. Ce Allah ya sauke zama daga da gangan na doke ka. Sannan sai ce ya Bilal, tashi ka je wajen Fatima ka ce ta zo min da wannan sanda. Sai Bilal ya fita yana kira akan titunan Madina, yana ya ku mutane, Wa zai ne ba zai nemi a yi masa kisasi tun a gidan duniya kafin ranar alkiyama? Ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana neman a yi masa kisasi a gidan duniya kafin kiyama. Sannan ya je kwankwasa masa da Fatima ƙofar gidanta, ya ce ya Fatima, miƙe, wallahi mahaifinki ya ce a kawo mashi sanda, sandan nan mamshuk, wata wanda wata sanda ne sunanta kenan. Sai Fatima ta taso salamullahi alaiha, ta ce ya Bilal, me zai yi da sanda a wannan hali? Sai ta ce zai wannan ba ranar sanda ba ne, me zai yi da sanda? Kuma san sandan in za a hau dabba ne ake ɗauka, shi kuma ba hawa zai ba, me zai? Sai Bilal ya ce ya Fatima, baki san cewa babanki ya hau mumbari ba, ya ce ya yi bankwana da mutanen duniya? Kuma sai Fatima ta ce ya bankwana da, sai ta yi kururuwa, sai ta ce wa gamma ligan muka ya abata, man lil faqir wal miskin wa ibn sabil ya habiballah wa habibal qulub. Wa kuma zai kula da fakirai da miskinai da yan hanya, ya kai masoyin Allah, masoyin zukata ke so. Sannan ta je ta ɗauko sandan ta ba Bilal, sai Bilal ya karɓa ya kawo ba manzo Allah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina wannan tsohon? Ya ce gani ya Rasulullah, bi abi anta wa ummi. Sai ce to ga sandan, rama. Sai tsohon ya ce to buɗe man cikinka, ai a ciki na ka buge ni. Sai manzo Allah ya buɗe cikinsa. Sai mutum shi wannan mai sunan mutumin Sawadata bin Qais sai ce kai man izini in sumbanci, in sa baki na in sumbanci cikinka. Sai mashi izini. Sai ce ina, sai da ya sumbanci cikin sai ce a'udhu bi mawdi'il qisasi min badin rasulullahi minan nar yawmin nar. Ina neman tsari ta wajen da albarkacin wannan mahalli na wannan kisasi na manzo Allah daga wuta a ranar shiga wuta. Sai manzo Allah ya Suwada, za ka yi kisasin ne ko ka yafe? Sai ce ana yafe ya Rasulullah. Sai ce Allahumma ifi, Allahumma ifila an Suwadata bin Qais. Sai ce Allah ka yafe ma Suwadata bin Qais kama afa annabi ka Muhammad, kama yadda ya ma manzonka Muhammadu afuwa. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya tashi ya shiga ɗakin Ummu Salama yana cewa Rabbi sallim ummata Muhammad minan nar, ya Allah ka kiyaye al'umman Muhammadu daga wuta, wa yassir alaihimul hisab, ka sauƙaƙa musu hisabi. Ummu Salama ta ce ya Rasulullah, ya me yasa da ganka? To bari in tsalle shikenan, bari in kyalla sauran hadisin, yana da tsawo, zan yanke magana tun da dare yana yi, magana na da tsawo, zan bar shakar ya isa kana. Wannan dai da yake akwai darasi mai yawa wanda ke bukatan ya karanta wannan, ina karantawa ne a mujalladi na 22 na Bihar al-Anwar, ya kawo daga littattafai daban-daban tarihin annabi ne zuwa ƙarshen rayuwarsa, daga shafi na 503 har zuwa ƙarshen littafi, duk labarin wafatin manzo Allah ne sallallahu alaihi wa da yin masa wanka da business, wanda ba mu da lokacin da za mu karanto. Na yi makin wa'ansu hadisai daban-daban, amma ba zai karanto ba saboda ba lokaci. To kun san da yake mutane sun yi wasanni da ruwayoyi daban-daban, sun faɗi abubuwa daban-daban, dai su kowa ne ya nuna shi na kusa ne da annabi, saboda haka sai ya ƙirƙiro wani abu ya faɗa, ya ce shi kaza, sai a ce ƙarƙa yawo da cewa shi kaza ne. Ai alal misali akwai wani mutum ana ce mashi Mugira bin Shu'ba, Yana yaɗawa cewa wai shine ƙarshen wanda ya kasance tare da Annabi a kabarinsa. Wai yadda yayi shine har an bizna Annabi an sa shi a kabari za a rufe kenan, sai ya cire zobensa sai ya wurga cikin kabarin, sai ya ce zobe na ya faɗa, zobe na ya faɗa. Sai aka ce shiga ka ɗauko. To sai ya shiga ɗauka, sai ya ce sai na rungume zan ce assalamu alaikum ya rasulullah, sai na ɗauki zobe na fito. Sai ana ta yawo, ƙarshen wanda ya kasance tare da manzo Allah Mughira bin Shu'ba, ƙarshen wanda ya kasance tare da manzo Allah Mughira bin Shu'ba. Wata rana wasu mutane suka je wajen Amirul Mu'minin da zon su tambaye shi wannan labarin ko da gaske. Suna shigowa ba su yi magana ba. Amirul Mu'minin ce kun zo ku tambaye ni dangane da wannan ƙaryan ne ko da Mugira yake? Su ba su tambaya mashi ba. Suka ce ya kai ka sa mu taimaka? Ce to ga zai ce ƙarya ne, ba wanda ya shiga kabarin manzan Allah sai ni, ni kaɗai na shiga, ni kaɗai na fito. Wanda suka taimaka mani da Abbas da Kusan su suka miƙo ma Annabi ne na saka shi a kabari, ne na rufe ne kuma ba wanda ya shiga. Khalas. To wafatin manzo Allah kamar yadda kuka sani ya zo da abin da ya zo da. Daidai manzo Allah kafin ya cika an yi abubuwa, bayan cikawansa kuma an yi abubuwa. Hakanan kuma abubuwan da ba su da daɗin ji, kuma farkon Rabiul Awwal an yi abubuwa. Kamar kuka sani wannan na so in kawo magana na Imam Hassan lokacin da muke ranar 7 ga wata, nace in muka zo za mu ƙara magana dangane da Imam Hassan, amma ba zai yi ba, ba lokacin. Saboda mun ce zaman rana ɗaya ne, kuma gashi rana ɗayan ya ƙare bai ishe mu ba. To kuma da na batun Imam Rida shi ma ba mu da lokacin za mu yi magana dangane da wafatin Imam Rida, wanda shi kuma shi ma guba aka bashi, shi kuma ta fuskar da aka bashi guba ɗin ainihin bai ɓoye ma Imam Rida ba, kamar yadda bai ɓoye ma babansa Musa Kadir salamullahi alaihi ba, wanda aka kawo masa dabino a buɗe baki ya ɗauka ya ci. Shi mai ba dabinon ya maƙe ta windo yana kallon shi yana ci, ya ci guda uku. Ya ce ka ci gaba da ci mana, ai da daɗi, ƙara mana. Ya ce bukatan ka ta biya, dama guba aka sa a dabino. To shi ma Imam Ali bin Musa Rida, shi Mamun da kansa ya matse Roman ya sa gubar, ya ce mashi ya sha, ya kuma sha, kuma ya san gubar. Hausa ya ta ya kace to shi dama wafatinsa ya zo kuma ya san haka nan zai faru. Khalas, za mu halata. A wani ruwa an ce ya ce masa ko ka sha ko kuma zan gutsutsura ka gunduwa gunduwa, ko ka sha ko in gutsutsura ka gunduwa gunduwa. Sai ga ya fi mashi sauƙi ya sha ɗin, sai ya sha. To haka wafatin Imam Ali bin Musa Rida ta kasance. Koma gida ya yi rashin lafiya har ya cika, kuma Ma'amun ya zo yana kuka, wai shi kamar yadda babansa shi ma Harun da suke ce mawai Rashid, shi ma ya zo yana kuka har yana bin jana'iza, wai ya zan ji da rasuwan ɗan Amina, ko kuma da zargin da mutane suke man cewa wani shi ne na kashe shi, da wanne zan ji? To shi ma Ma'amun shi ma je yana kuka. To amma kamar yadda aka sani, masumai wanda ke walittan wankansu da yin masu likafani da yin masu sallah su ne masumai lagayo. Saboda haka ko da zahiran mutane sun ga an yi jana'iza, to lalle ba su suka yi ba. Ballantana ma yakan kasance ma ba su san ma lokacin da kamar na Ali bin Musa ba san ma yadda aka yi ba, har Ma'amun yana wurin sai Allah jefa mashi bacci. To duk jama'a duk sai suka yi bacci, sai ga ɗansa Muhammadu Jawad ya zo daga Madina, ya ci ya business ya kuma koma Madinansa.
Saboda haka ba wanda zai wanke manzon Allah ya masa likafani, ya masa sallah in ba Amirul Mu'minin ba. Kuma haka ne ya faru. Kuma lokacin mutane suna cewa wai ba a yi ma manzon Allah sallah gaba ɗaya ba, ba su nan ne an yi. Ali bin Abi Talib ya wuce gaba, mutum shida suka bi shi. Ina ga dama zan ga muku sunansu. Aka sa masu wance bacci, ba su san an yi ba. Sannan sai ya zama mutane suna zuwa, Amirul Mu'minin ya shiga da su goma goma, yana cewa ku faɗa bayan na faɗa sannan da suka yi, ku ce inna Allaha, su ce inna Allaha wa mala'ikatahu mala'ikatu yusalluna 'alan nabiyyi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma wannan ya ce masu Allahumma salli ala Muhammadin, su ce Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammadin warham Muhammadin. Don haka ne sai aka sannan sai su fita, sai goma su shigo, haka na aka yi. Turan Litini da manzo Allah ya cika ake ta sallah, ake ta sallah har duk ranar Talata duk aka yi ta sallah, har Laraba ana ta sallah, sannan daren Juma'a aka bizne shi. Har Alhamis ma'ana. To amma da yake sun san idan suka ba da tarihi, suka ba da tarihin abin da ya faru, za a nuna su wane ne magada annabi. Saboda haka dole kawai wannan ba su wannan labarin, za a kawar da shi kawai. Saboda za a ce waye mishi wanka, za ka da mai zo waye ma annabi wanka, guna guni sahabbai ba, to su wane a sahabban? To me yasa kake tafi ne maka da fitina tun da dai an mishi wankan ba shikenan ba. To ka gani, saboda ya san cewa in aka ce waye wa aka ce yayi me ya faru, to kaga zai zama an nuna cewa waye magajin annabi. Shi kuma baya yana son ya ce annabi baya da magaji. To kaga ya zai ya faɗi hakan. In aka ce an yi mai sallah a jam'i, waye liman? Kuma baya son ya ce Ali ne liman, yana son ya ce wani ne, kuma ya san ba wannan wani ba ne. Saboda haka dole maganan a daina ta kawai. To manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi ya san wafatinsa ne, kuma lokaci ne Allah haka Allah ya kaddara. Don haka ne ma lokacin da yake zaune a tare da shi ba kowa sai makusantansa, wannan ashabul kisa, ba kowa tare da shi banda waɗannan. Akwai Ali yana cikin Ali, Ali yana ya riƙe shi a sashi a cinyarsa, sai Fatima, sai Hassan, sai Husaini, ba kowa banda su. Manzo Allah ciwo ya ɗibe shi har kaman yayi bacci. Sai da Fatima ta Zahra ta ji wani yayi sallama, sai ta ce kai mai sallama, yanzu manzo Allah ba zai ba, yana cikin wani hali ba zai saurare ka ba, koma kawai. Sai manzo Allah ya kaman ya farfado ya ce mata, ya ta wani yayi sallama? Ta ce eh wani ya sallama. Ta ce auka ba halin da wani zai shigo mana ba. Ya ce ai mala'ikan mutuwa ne. In ya sake sallama ki ƙyale shi shigo. Sai can ya sake sallama ya ce assalamu alaikum ya Ahlul Bait rasul, in shigo? Ta ce wa alaikum salam, shigo. Ya shigo ya ce assalamu alaikum ya rasulullah, wa'adi yayi, an umurce ni, amma al'amari yana hannunka sai yadda ka ce min yi. Tun da nake ɗaukar rai ban taɓa zuwa na nemi izinin wani zan ɗauki ransa ba, amma kai in ka yarda in ɗauka, in kuma ka ce a yan tafi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce yi abin da aka ce maka. Haka nan mala'ika mutu a cikin ya riƙa tattaro ruhin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Iyalan gida na kallo har ya zuwa lokacin da ruhinsa tsarka ta rabu da jikinsa. Ainal mudadi ya wa Muhammada wa Rasulallah, ya zuwa rahamar Allah insha Allahul azim. Sai shi Ali na riƙe da jikinsa, yana daidai, yana cinyansa, Fatima tana gefe, Hassan da Husaini suna kafafunsa. Haka nan ruhinsa ya bar duniya. Shine aka ce Amir Mu'minin ke cewa difta hayyan wa mayita. Yaga yanda yake, yadda manzo Allah yadda yake da rai, haka yake bayan rayin ya fita, kamar ya magana, amma dai ruhi ya riga ta tafi zuwa rahmar Allah. Sannan yayi kamar yadda aka umurce shi, wanka da sallah, da wanka da likafani da sallah da kuma biznewa, kamar yadda aka umurce shi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. To ban sani ba da yake dare yayi sosai, kila za mu kyala addu'a ne, kowa ne je gida yayi du'a kuma, saboda dare ya riga yayi. Gara mu sauka mata yanzu dare yana yi da ɗan wurin gaske, bar ganin 10 ne yanzu, da ne 11 kenan, tunda magarba tana yi wajejen 6 ne, da ko takan yi wajen 7. To da wannan lokaci ne, da yanzu da muka ga 10 saura to 11 saura ne. Saboda haka muka ƙara wani lokaci yanzu nan muka ga 11 to 12 dare ne. Saboda haka gara dai mu tashi haka nan insha Allah, duk da lokacin ya ƙure mana. Nan gaba kila abin da ya kamata irin waɗannan munasabobin mu ba su kamar kwana 2 ne ko 3, sai mu dan samu mu faɗa. Akwai abubuwa da dama da na so in faɗa, amma lokaci bai zai bani dama ba, ba zai yiwu ba ne kawai, dole ne mu bari mu yanke magana. Allah muna roƙonka ya Rabbi, kai mana kyakkyawan ƙarshe, ka sa ƙarshen mu kyakkyawan cikawa ne ya Allah, ka sa mu a cikin magoya bayan Muhammad da iyalan Muhammad, ka sa mu a cikin shi'atu Ali bin Abi Talib ya Ramadan. Allah mu muna roƙonka ya Rabbi, ka karɓi shahadan shahidanmu, shahidan Qudus da shahidan Ashura da shahidan 40. Akwai wani ɗan uwa mai suna Hussein Gabari, wanda ‘yan ta'addan masarautar Zazzau suka guda ɗaya kawai za ka ɗauka na sama, suka far masu ranar Juma'a da ta wuce, suka jijji masu ciwo. To ɗaya daga cikinsu wanda suke kwance asibiti, Allah ya masa cikawa ranar Litinin, kuma ran Talata nan muka yi masa jana'iza. An bizne shi tare da su shuhada ɗin 40. Da fata Allah ya karɓi shahadansu. Muna roƙon Allah ta'ala kamar yadda ya tsine ma makasan annabawa da makasa ‘ya'yan annabawa da makasa a'imma, kamar yadda ya tsine ma makasan Husaini da yayan gidan Husaini da sabon Husaini a Karbala, muna roƙon Allah ta'ala ya tsine ma makasan ƴan uwanmu ranan Qudus da ranan Ashura da lokacin 40 da dukkan makasan muminai. Allah sarki ya tsine musu. Allah sarki muna roƙonka waɗanda aka turo cikinmu suke masu aiki, Allah ka tsine musu albarka, Allah ka tozarta su, Allah ka sa su yi mummunan ƙarshe. Allah maka sannan Allah kar ka nuna musu cikan burinsu. Allah masarki ka tozarta su tun a nan. Allah masarki kuma muna roƙon ka sa jine nan waɗanda aka kashe ya zama sanadiyan tabbatan addinin Allah daram a doron a wannan ƙasa ta mu ya rabbal alamin. Allah masarki muna roƙon ka ya rabbi kai mana kyakkyawan ƙarshe, ka kiyashe mu mummunan ƙarshe, ka sa mu a cikin jimlan mabiya manzanka da iyalan gidansa ya Rahman rahim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم طبنا وارحمنا وثبت أقدامنا وثبت أبدتنا وأصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا إنك أنت التواب الرحيم.
اللهم صل على محمد عبدك ورسولك ونبيك وحبيبك وخيرتك من خلقك ومبلغ رسالتك أفضل وأكمل وأجمل وأنمى وأكثر وأطهر وأطيب وأنمى ما صليت وأزكى ما صليت ورحمت وباركت وترحمت على أحد من أنبيائك ورسلك وملائكتك وعلى أحد من أهل الكرامة عندك. اللهم صل على علي أمير المؤمنين ووصي رسول رب العالمين، وصل اللهم على الصديقة الطاهرة فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين، وصل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيد شباب أهل الجنة، وصل على أئمة المسلمين من ولد الحسين علي بن الحسين زين العابدين، ومحمد بن علي باقر علم النبيين، وجعفر بن محمد الصادق الأمين، وموسى بن جعفر الكاظم الصابر، وعلي بن موسى الرضا المرتضى، ومحمد بن علي التقي الجواد، وعلي بن محمد النقي الهادي، والحسن بن علي الزكي العسكري، والحجة بن الحسن القائم المهدي الإمام المنتظر. اللهم صل عليهم وعلى ذريتهم البررة. اللهم صل على ملائكتك المقربين وأنبيائك والصديقين وأولو العزم من المرسلين الذين أوذوا في جنبك وجاهدوا فيك حق جهادك وقاموا بأمرك ووحدوك وعبدوك حتى أتاهم اليقين. اللهم عذب الكفرة الذين يصدون عن كتابك ويكذبون رسلك، واجعل عليهم رجزك وعذابك، واغفر لنا يا رب وللمؤمنين والمؤمنات، وأوضيهم أن يشكروا نعمتك التي أنعمت عليهم إلى الحق آمين. اللهم ارحم عبادك الصالحين من أهل السماوات والأرض يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.